Akume bakin magana ne.
Ba shi kadai ba ne tare da mutane.
Hannunmu akwai wasika.
Gurin manyan ƙasar mu za mu mika.
A tawagar ni ne speaker.
Ka cancanta don kai arewa ce a gabanka.
Shugaban kasa, salamu alaika. Matsayin musulmi sallama muke maka. Ni mai magana Adam, wakilin Arewa. Al'umma sun ce in ce mulkin ka san babu kwarewa. Yan Arewa mu ne muka zaɓe ka, amma yanzu sai kashe mu ake babu ruwanka. Ka yi fumfurus kai ka fuska kau da kanka, kuma wanda ake kacewar su suka zaɓe ka. Tuna baya nake kan mu zaɓe shi, kan yi hau kuka yake sanda mai ya tashi. Nuna damuwa shinkafa ta yi farashi. Abun tambayar shi ɗin nan ne ko wani shi? Wancan mun ga da tausayi a ran shi, don ya nuna mana talakawa ne a gaban shi. Ya kuma ke kashe mu kowa jikin shi? Dattijawan mu sun faɗi gaskiya, sun gaya mana mulkin ka na baya an sha wuya. Muka ce ka canza sunan ka mai gaskiya, a yanzu kai kaɗai ne zaka canja Najeriya. To ka hau ɗin ga abun da ake yi, abun takaici kashe mu ake, babu ruwanka kana bila cikin sanyi. Ka ƙi ko ta'aziyya ka zo kai don mu ji sanyi. Yanzu na damar zaɓen ka muke yi, don al'umma ake yi wa yankan rago. Sace wancan ɗauke wancan kaman agogo, a nemi diyar miliyan gudan mai tallar rogo. To tura fa ta fara kaiwa bango, gwamnati da ɗau mataki kan yan arewa su sunko. Shawara ce ba umarni ba, hakkinmu ne mu fada ma ba zabar kan mu kai ba. Muna sane da ku ministoci, ba ku da amfani gunmu yan arewaci, domin an nada ku ne dan al'umma, amma wani hubbasa kuka yi ko kuma himma bisa kisan gilla da satar da ake wa al'umma? Yan majalisa, sarakunan da zero, in ba damuwar kansu ba ba sa ko taba biro. Kuma ku sani zabar ku muka yi, amma kuna gani yake fille mana kai, ko da yake ba a cire kan yayanku ba, shi yasa abun kamar bai dame ku ba. Gaskiya kashe-kashen ya yi yawa, an kashe mu kaka yau gashi an kashe yan uwa. Dole ne mu magantu iyakar hiyawa, tun kafin mu ma kai mu kushewa.